Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Duk wanda zai yi gado ya yi gado. Wallahi ba mu damu da shi ba. Amma muna jin tausansa. Don saboda ranar tashin kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi akan babban gado. Kun san ko menene wannan babban gadon? To ku je ku yi karatu. Wannan babban gadon shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka akan gori, kuma wani ba wanda ya maka shi, shine falala. Zai ce na yi maka falala a duniya, me ka yi amfani da ita ka kuɓuta daga shiga wuta? To uwana musulmi, kamar da nake cewa ba mu baƙin ciki, ba mu hassada, ba mu nema mu fika. To mu tsaya ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaida mu. To amma ni abin da nake cewa, duk iliminka, to ka yi amfani da hankalinka da ikon tamayyiz, da an ce al'umma tamayyiz ce, muzayyima ce. Shin akwai wanda ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ilimi? Duk iliminka kar ka wuce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau ina karatun Suratul Sad, so nawa nake karanta ta? To ƴan uwa musulmi, sai na zo game da labarin Annabi Dawud alaihi salam da Suleiman. Suna bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da maraice da kuma tashrik. Sai na ce, a'a, ikon Allah, tashrik. Sai na tuna da sallar Juma'a. To ƴan uwana musulmi, kamar da nake cewa, ni ba na son gardama. Amma abin da nake cewa, ina son in na zama jahili, to a gaya mani gaskiya, amma ta tsaya a kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kurum. Ba na son wani abu. Shin wanda ya san tarihin sallar Juma'a, akwai abubuwa guda biyu. Wani annabi ne ko manzo ya fara sallar Juma'a? Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ta ba a Makka, alhali ko duk da yawan ita sallar Juma'a, wadda yawan ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da annabawa ne da manzanni suka yi kafin lokacinsa? To me yasa bai sallar Juma'a ba a Makka? Wanda san tarihin sallar Juma'a akan istinbati da ihraji, me zai ce game da ita? Yaushe ne lokacinta? To kun gani ƴan uwana musulmi, kamar da ke cewa ba mu gardama ga gado. Kowa ya gada su, to amma in gaskiya ta zo a manta da gado, a zo a tsaya gare ta. Kafaya na Du'afa'us Sudan littafi na ne. Wanda ya bani shi, marigayi Gabana Aminu, mutumina ne. Shi yana babba a cikin Izala, yana so na ƙwarai da gaske. Nakan je gidan shi mu zauna muyi labari. Ranar da na je sai ce ga bari baka wannan tafsirin kyauta. Allah ji kanshi, kaga yana samun lada yanzu. Air Force Aminu, dogo bahillace. To sai na buɗa na ce bari tukuna mu fara. Ni in zan fahimci abu ina bin tafsirai ne. Abdullahi ibn Abbas a cikin Mikbas nashi bai ba da cikakken bayani ba, amma waɗanda suka gina tafsiri akan tafsirin Abdullahi ibn Abbas sun ba da. To ƴan uwana musulmi, kamar da nake ce maku, Kowa ya tsaya, Allah zai tambaye shi. Mu da Allah ya mana falala, wallahi ba za mu manta da wannan falala ba, da kuma wannan gorin da Allah zai mani. Na baka falala mai kai ka tsira daga shiga wuta. To wallahi ba ni sallar Juma'a cikin lokacin sallar azahar. Don saboda bayani ya zo cikakke cewa sallar Juma'a in Bani Isra'ila ne suka fara yin ta, kuma suka ce suna so su yi koyi da su a Madina Lawayawa. To Dawuda ba ɗan Lawaya ne ba, dan Lawaya kurin su ne manzanni. Annabci Allah ya kasa shi tsakanin Bani Isra'ila. To amma sun ce Zabura, suna karanta Zabura. Yaushe Dawuda ke karanta Zabura? Sallar magariba ko in rana ta hito, me suka ce? To wallahi ƙarya ake mana. Ba malamai ƙasar nan, ba malamai arewa, jahilai ne kurin, matsorata. Su fito mu kafa siyasa. Assalamu alaikum.